Akwai 'yan kasuwa na Maraɗi, bai yi wata guda ba, mun sa ma hannu ga wata takarda, wanda ɗan ƙasar Maraɗi ne, nan yake Maraɗi, cikin garin Maraɗi. Kamfani wajen biyar yake son ya tada. Mun sa hannu don ya samu ya yi shi.
Dole in jinjina, in gode mashi da ya kama ni wannan babban taimako. Mu sha ma Allahu, in Allah ya yarda, mu kuma dole mu tashi haikan, mu yi duk yadda za mu yi, mu nemi goyon bayan kuma jama'a, sannan kuma mu roƙi Allah, Allah ya sa mana hannu bisa ga wannan abu babba wanda yake mai girma, wanda ba a taɓa yi ba bayan shi. Tunda ai ainihin wannan kamfani wanda ake ce ma Groupe Olga, ainihin Iliri. Ilirin nan ina jin ko da ba ni cewa tun kan a haihe mu, ya la'alla dai ko muna ƙanana kowa ya san shi a cikin duniya. Domin ita ainihinta Iliri a cikin, sai in ce duniyan ma ga gaba ɗaya, su uku ne. Guda tana Egypt, guda Senegal, guda ɗaya nan. Su uku ne a duniya, duk ƙasar duniya ko ina an san su. To, kenan ka san sha'anin yau da gobe, da kuma cewa Allah ya kawo mu, su sun sani, abu ne wanda muka yi ta fama, muka yi ta fama. Amma bayan shi ba wanda ya yi tunanin zai kama mu wannan abu. Dama su biyu ne, daga Tanja sai shi. Tanja ya nemi ya yi, to Allah bai sa ya daɗe ba, ba su tahiya. To sai Allah ya kawo mai girma, mai daraja, shugaban ƙasanmu na yanzu, Général d'armée, shugaban ƙasanmu na yanzu kenan, Tchiani. Don haka wannan abu tun da Allah ya sa ni cikin wannan farin ciki, to insha Allahu ba gudu ba ja da baya. Kuma haƙiƙa ina mashi addu'a ta ban girma da ɗaukaka da sadaukantaka wadda Allah ya sa yake jajirtacce, wanda ya san cewa mi ƙasanmu za ta fuskanta, banda cewa duka inda ya leƙa ya hanga yake kawo gudunmuwa. Wannan shine shugabanci. Ai kaga shugaban ƙasa fa aka ce, kaga ai lokacin da ya yi mani ba wanda ya sani sai Allah. Kuma hallau ya zo ya aza abin bisa Conseil des ministres, ya gaya ma duniya, kowa ya ji. Sannan kuma sai Allah ya kawo mamu shi, ya taho ya zagaye ƙasar nan kaf, wanda mu dai da wayanmu ba mu taɓa ganin wanda ya haka ba, in ba shi ba. To ashe kaunan shi kaɗai in ka diba, to abun a gode mai ne, abun a yaba mai ne.
Abin ka tabbatar da wannan ɗan taliki, abin da ke cikin zuciyar shi da gurin da ke cikin ran shi, Ubangiji Allah shi ba shi ikon aikata shi.